Salisu, ka san a irin wannan lokaci, musamman yadda aka kusan raba a azumi na watan Ramadan, za ka ga mafi yawancin mateloli za ka ga irin wannan gaba sun rufe ma karɓar ɗinkin. To a wannan gaba fa, a wannan lokacin teloli sun koka.
To ina ganin mu fara da bayanin telolin ko? Me suke cewa ne?
Eh, sun ce gaskiya babu ɗinkuna, dan suka ce wallahi yanzu in misali Salisu za ka kawo musu kala 100 za su karɓa.
Ka ɗau muryar su?
Eh.
Sa mana.
To ga abin da suke cewa.
Bana an samu gaskiya ci gaba na ɗinkin, amma duk da tattalin arziki, in ka ɗauko shekarun baya da duk inda 10 ga wata, 10 ga Ramadan take, to an daina ma karɓar ɗinki. Don wani zubin ma tun kafin ma a shigo azumi na rufe karɓar ɗinki, sai dai kwastomomi wanda already dama su duk shekara akwai gurbin su. To amma gaskiya yanzu zaka ga saboda yanayi kusan kullum ana karɓa, ana bayarwa, ana karɓa kuma, saboda mutane ba kuɗi a hannunsu, kuɗin yayi nisa, sannan ga bukatu kuma sun yi wa mutane yawa. So shine gaskiya matsalar da ake ciki.
Yanzu kana so ka ce baka gama karɓar ɗinkin ba, yau muna kusan 10 zuwa 13 ga Ramadan?
Ina, ba gama karɓar ɗinki ba. Ai ɗinki yanzu kana da kala 50 man ka kawo za a karɓa. Eh, in akwai kala 50 ma a ƙasa ka kawo a yanzu za a karɓe shi, saboda ai ɗinkin ko da yaushe buƙatar sa ake, kuma babu masu kawowar.
To wasu lokutan ana cewa kaman in aka kawo muku ɗinkunar sai ku yi alkawari ku ce za ku bayar kafin sallah, amma sallah ta zo a yi ta rikici da ku ba ku gama ba.
Wato ba za ka yabi kanka ba dai, amma mu gaskiya ba ma irin wannan rashin alkawarin, ba ma yi gaskiya, alhamdulillah.
Ai wannan dai kawai da ɗan samu dai na wannan dai gaskiya ma.
Kana so ka ce yanzu ba a kawo ɗinkin sosai kenan?
Gaskiya ba a kawo ɗinki sosai. Kana ga yanzu karɓar ɗinkuna ake yi sosai. Ko yanzu ka kawo na ko kala nawa ne yanzu za a yi masu a karɓe su. A za a karɓe sosai ma kuwa. Sai abin ne a hankali mutane yanzu ba ta ɗinkunan ake ba.